A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Akwai abun da naga yana yawo a shafukan sada zumunta akan bukatun da gwamnonin kudancin Najeriya suka fitar da shi guda uku, suka fitar da su guda uku. Na ji Gwamna Zulum ya fito, kamar ya fito ya nuna ya amince da batun mulki ya koma kudanci 2023. Abin da nake so al'ummar Arewa a nan su fahimta guda ɗaya shine, Gwamna Zulum, idan har ka amince da wannan buƙatar nasu na mulki ya koma 2023, mulki ya koma kudancin Najeriya, dole sai ɗan kudu ne zai yi mulki. Shin wannan maganan naka ka yi shi ne a matsayinka nawa? Waye kai? Su sun gabatar da bukatunsu guda uku collectively, duka gwamnoninsu 17 suka taru a Lagos, suka kuma amince da waɗannan bukatun guda uku, aka kuma gabatar da wannan bukatun ta bakin shugaban gwamnonin nasu. Sannan kai sun gama, sun yi abunsu, sun gabatar da bukatunsu. Shin kai kun zauna ne a matsayinka nawa aka ce kai ka je ka nuna ka amince da wannan buƙatar nasu na cewa 2023 mulki ya koma wajensu? A matsayinka nawa? Kana wakiltan suwa ne? Ko da a ce za ku amince da wannan bukatun, dole ne sai kun zauna kun nuna ma al'umma Arewa, eh, kun duba kun gani bukatunsu nan abin da suka faɗi daidai ne, saboda haka matsayinku shine matsayinsu su ma. Amma ba ku zauna ba, kawai ka yi gaban kanka ka je ka nuna kai ka amince da haka, ba kama al'umma Arewa adalci ba gaba ɗaya. Saboda matsala da raina mana wayon da yau ake yi a Najeriya, kowane ɓangaren Arewa yake ganin daman al'umman Arewa. Wannan daman sun same shi ne saboda rashin shugabanci a Arewa. Kuma ku shugabanni da ya kamata ku yi ƙoƙarin zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu mu yi koyi da ku, ku ne kaman ba ku san ma me kuke yi ba a matsayin ku na shugabanni. Saboda menene za ka yi gaban kanka kai ka je ka nuna ka amince da wannan? Ai sun gabatar da buƙatu guda uku ne. Saboda haka sai ka fito ka nuna mana me matsayinka a sauran buƙatu guda biyu. Sun nuna 2023 dole mulki ya koma ɗan kudu ne zai yi mulki. Fine, ko ma waye zai mulki ba abin da ya dame mu ba ne, ba matsalar mu ba ne. Sauran bukatun guda biyu, akwai dokan da za su fara aiki da shi 1 ga watan 9 na koran Fulani makiyaya daga yankinsu su hana kiwo gaba ɗaya. Wanda wannan dokan shugaban ƙasa ya nuna ba wani wanda ya isa ya hana wani kiwo a ƙasar nan, kuma labubbuka da aka bi aka toshe aka rufe su a buɗe, makiyaya su ci gaba da sana'ansu na kiwo. Ya yi wannan maganan ko wata ɗaya ba a yi ba, suka fito suna nuna cewa su ba wanda ya isa kenan. Su 1 ga watan 9 wannan dokan da su suka ga ya dace shine daidai da su zai fara aiki. Which mean ba shugabanci kenan ta wannan ɓangaren. Shugaba Muhammadu Buhari ba shi da amfani kuma bai isa ya faɗa a ji ba. Me yasa kai Gwamna Zulum da ka zo ka amince da wancan bukatan na 2023 mulki ya koma wajen su ɓangaren su kudanci, me wannan bukatan su kuma nasu, me matsayin ka akan bukatan hana kiwo a yankunan su, jihohin su guda 17? Tunda kai ne dan iya. Na biyu, dokan hana kama duk wanda ya wulaƙanta yan Arewa, ya kashe su, ya wulaƙanta dukiyansu, ya ci musu mutunci. Sun hana a je a kama shi sai an sanar da gwamna, ko da a ce wannan mutumin yana wasan ɓoya tsakanin shi da hukuma, ko da hukuma sun gan shi Sun samu daman kama shi, ba su isa su kama shi ba sai sun je sun sanar da gwamna za a kama wane, mun gan shi, za mu kama shi kafin mu kama shi, kafin a kama shi. In kuma kafin sun sanar da gwamna, kafin su dawo ya gudu, shikenan su san yadda za su yi su kama shi. Me ya matsayin ka shi kuma akan wannan buƙatar nasu? So dole ku san wannan abun, ku shugabannin arewa ku sani, duk wani wanda yake sha'awan wani kujera na shugabanci, kana daga gwamna kana neman shugaban mataimakin shugaban kasa, ka san yadda za ka yi a siyasar ka, ka je ka sasanta da mutanen da kake ganin kana so su ɗauko ka as running mate, can ka sasanta da su. Amma mutuncinmu 'yan arewa da rayuwarmu da dukiyarmu, lokaci ya yi na da zamu ya kamata mu kare mutuncinmu, mu kuma san inda muka fito da kuma inda za mu tafi. Dole ne a samu shugabanci a arewa. Ba za mu sa ido kuna siyasantar da mu, kuna zubar mana da mutunci, kuna ɗaukan mu al'umma marasa shugabanci, marasa alƙibla gaba ɗaya ba. Wannan baka ma al'umma arewa adalci ba. Kuma har in kayi wannan maganan, to ka fito ka janye shi, kuma ka nima ahuwan al'umma arewa. Baka mana adalci ba. Kayi magana a matsayinka na wane? A matsayinka na shugaban arewa ko me? Rashin shugabanci yasa suke mana cin mutunci yadda suka ga dama. Kuma an yi magana ko kwana 2 ba yi ba, ka fito ka ce ka yadda da bukatun su guda ɗaya, saura bukatun guda biyun fa. Haɓa da Allah, me kuke yi kamar yara? Kwaɗayin me kuke yi? Me kuke nima a duniya? Wannan mulkin da kake yi a Maiduguri, Allah ne ya baka shi wallahi, ba wayonka bane. Kuma idan kana ga wayonka zai sa ka zama wani, to Allah ya barka da wayon mu gani me za ka zama a ƙasar nan. Sannan duk taimakon da kaga Allah na maka, ila ka yi imani da shi, duk abin da ka samu shi ne. Kuma daga lokacin da ka ɗauka wayonka zai baka, to Allah zai barka da wayon. Salamu alaikum.